Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu akan wannan tasha ta Sharaɗa Royal TV, a makon da ya gabata mun yi magana akan rawuna, wato mun yi magana akan dawakai, kuma ba mu ƙarasa ba domin kamar yadda muka ce dawakan nan suna da yawa, sunayensu na da yawa. Za ka ga wani dokin a inda ake kiransa a nan, a wani wurin kuma ba haka ake kiransa ba. Misali, in ka zo kai maganar akwai akawali, to za ka ga bayan wannan lissafin da muka yi akwai dandan akawali, ko kuma in ka ce akwai doki danda, akwai dandan saƙi, dandan zuru, danda dai da yawa. To za mu zo kan waɗannan, amma a yau insha Allahu za mu yi magana ne akan rawuna wanda sarakunan ƙasar Hausa suke amfani da su. Rawani wanda aka fi sani kuma sarakuna da hakimai da dagatai suke amfani da su shi ne rawani harsa. Shi harsa zai iya zuwa a kowane irin launi, amma ya fi zuwa a fari, fari ne kawai yake zuwa da shi. Wani lokacin kuma idan ya zo a wani launin, za ka ga wataƙila zuwa aka yi aka ɗauke shi aka kai shi wajen marinanmu na ƙasar Hausa, suka rina shi, suka yi masa rini mai kyau, ya dawo irin launin da mai amfani da shi yake so. Saboda haka shi rawani harsa, kamar yadda na faɗa, sarakuna da dagatai da hakimai su suke amfani da shi. A nan mun ɗauko sample na shi rawani harsa, ga shi fari ne kuma ɗan Ingila, yana da cin baki. Cin bakin nan shi yake hana wato saƙarsa ta wargaje. Amma ana samun shi harsa wanda ba a yi masa cin baki ba, kuma wani lokacin ingancinsa bai kai mai wato wanda yake da cin baki ba. Kuma saƙarsa in mutum ya duba zai ga kamar bandeji yake, shi ne harsa. To bayan harsa akwai rawuna iri-iri wanda sarakuna suke amfani da shi a ƙasar Hausa. Waɗannan rawuna sun haɗa da rawani ɗan Sardauna, wanda zamanin Firimiya Sir Ahmadu Bello mazan ƙwarai ya yi amfani da shi wajen yin rawani. Shi wannan rawanin za ka gan shi mai ƙyalƙyali ne kuma kore ne shar. Mafi yawa duk lokutan da Sardauna zai fito wani sha'ani da shauransu, za ka ga ya fi naɗa wannan rawanin, wato ɗan Sardauna. Shi kuma wannan rawani ya zo ne ko kuma ya samo asali ne daga ƙasar Indiya. To baya ga waɗannan akwai rawani kuskus, akwai rawani alharin. Kuskus ɗin nan hakimai su ma suna amfani da shi, dagatai suna amfani da shi, sannan kuma hadiman sarki su ma sukan yi amfani da alharin da kuma shi kuskus. A nan ga wani rawanin shi ma saƙarsa kamar ta harsa, amma kuma an masa wato zane daga bakinsa. Zanen nan zai iya kasancewa wato an yi shi da baƙi-baƙi ko toka-toka a kan fari. Idan ya zo a wannan jan, ana kiransa rawani jan tanka, musamman a Sokoto. Idan kuma a nan Kano ne, mafi yawa a Kano, arewacin Najeriya, akan ce masa rawani bakin fara, saboda in ka duba fara za ka ga bakinta ja ne. To shi ya sa Bahaushe ko kuma a nan ƙasar Hausa ake ce masa rawani bakin fara, ko kuma a rawani jan tanka ko jan Tanko, ya danganta da wajen Sokoto da wasu wurare inda ake kiran shi wannan rawani. Kuma zai iya zuwa An yi masa wannan cin bakin toka-toka a kan fari ko kuma fari da ja. Idan ya zo akan ce masa bakin fara. Sannan kamar yadda na ce, akwai rawani mai kamar gyalen mata, shi ne wannan wanda ake kira alharir, kuma ya zo ne in kun duba fa za ka ga kamar gyale ne na mata saƙarsa, kuma zai iya zuwa a launi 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 daban daban, shi yasa ake ce masa alharir. Idan kuma kuskus ne, to shi kuma kuskus ɗigo-ɗigo ne da shi, ko da wace kala ya zo, amma dai an masa ɗigo-ɗigo ko kuma an masa ɗan dutse-dutse mara kaushi ɗigo-ɗigo, to shi ne ake ce masa rawani kuskus. To akwai kuma wani rawani muhimmi wanda mafi yawa in ka je ƙasashen Damagaram, Sultan na Damagaram da kuma manya-manyan attajiran ƙasar Nijar, maƙwabtanmu, 'yan uwanmu, za ka ga rawani ɗan kura shi suka fi amfani da shi wajen naɗawa saboda tsadarsa. Za ka ga an masa aiki ya dawo baƙi wuluk siɗik kuma yana ƙyalli, ga tsada kuma ga shi haɗin Hausa ne, babu wani kayan bature a cikinsa. Kuma a nan ma mafi yawa hadiman sarki da manya-manyan bayin sarki sukan yi naɗin rawani da wannan rawani ɗan kura, shi ne za ka gan shi baƙi siɗik kuma yana ƙyalƙyali, ga kuma tsada. Don ko a ƙasar Nijar sai manya-manyan attajirai masu kuɗi ne suke iya amfani da shi wannan rawani. To rawuna sun sha, kamar yadda muka ce, sun sha bamban, kamar yadda dawakai muke da sunaye sun fi wajen guda kusan sun kusa kai 100 daban-daban. Waɗannan dai muhimman rawuna su ne waɗannan wanda muka ɗan lissafa wanda ake amfani da su a ƙasar Hausa, kamar yadda yake a cikin wannan littafi na ƙamus na kayan sarauta wanda ni Dagacin Sharaɗa Ilyasu Mu'azu Sharaɗa na wallafa shekarun baya.